To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ciyaman, mun ji cewar dan wasan ka Allah ya masa rasuwa, kuma yanzu yanzu labari ya ishe ka. Ciyaman, me zaka ce wa al'umma a duniya?
To gaskiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan Bago na Bacirawa AK47. Allah ya yi wa Bago na Bacirawa rasuwa a Tafa. Za a yi jana'izar Bago na Bacirawa ranar Alhamis gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 8 na safe. Kuma Bago na Bacirawa an haife shi a jihar Kano, Kurna, kuma iyayensa 'yan gawan Bature ne. Muna musu ta'aziyya, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Bago na Bacirawa dai dan dambe ne wanda ya yi National Sport Festival na ƙasa, ya ci gold a National Sport Festival, kuma babban ɗan wasa ne a ɓangaren arewa. Ana kira shi AK47. Abokan dambansa irin su Shagon Alabo, su na Mada Ƙarfe, su Ibrahim Dan Kanawa da sauran 'yan dambe wanda suka yi abin da shi ma ya taka rawarsa. Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Muna da gaya wa 'yan kallo da mutane, al'ummar da suke gada Tamburawa da sauran wanda suke Abuja da Najeriya gabaki ɗaya da ƙasashen waje cewa Allah ya wa Bago na Bacirawa rasuwa, Allah ya ji kansa, kuma za a yi jana'izar a ƙarfe 8 na safe.
Amin. Ciyaman, muna tunanin cewa dama Allah ya sa dai kafin Allah ya masa rasuwar nan, maybe ko yayi resigning, shi ma ya ajiye wasa ko?
Eh, to gaskiya Bago na Bacirawa bai aje ba wasa ba, tunda har yanzu ana biyan shi a Edo State, kuma kullum dai yana burin cewa idan wasan festival ya zo, national festival na ƙasa, yana so ya buga wasan, dan dai yana samu dan canje-canje ne na rayuwa, amma bai ce ya aje wannan gabaki ɗaya ba.
To ciyaman, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Na albarka annabi.